To a cikin labaran za ku ji cewa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya roƙi gwamnatin tarayya da ta duba yiwuwar rage farashin kujerar aikin hajji a shekarar 2025. Hukumar yaƙi da masu karya tattalin arziki ta EFCC ta kori jami'anta guda 27 kan aikata laifukan almundahana. Wata ƙididdiga ta bayyana cewa yawan masu buƙata ta musamman ya haura mutum miliyan 35 a Najeriya. Daga ƙetare kuwa, girgizar ƙasa mai ƙarfin gaske ta kashe kusan mutum 100 a China. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin labaran jaridar Inda Ranka. Yau muna 7 ga watan Janairun shekarar 2025. Kanan labaran kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Kabiru Basiru Fulatan. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya roƙi gwamnatin tarayya da ta duba yiwuwar rage farashin kujerar aikin hajjin shekarar 2025 saboda matsalolin tattalin arziki da ƙasar ke fuskanta a halin yanzu. Gwamna Yusuf ya yi wannan roƙon ne a taron da hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano ta shirya domin ƙaddamar da shirin mayar da rage kuɗi da gwamnatin tarayya ta yi na naira miliyan 375 ga mahajjatan Kano da suka halarci aikin hajjin shekarar 2023. A cewar wata sanarwa da mai magana da yawunsa Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar, an mayar da kuɗin ne saboda wasu hidimomi da suka biya, amma ba a samu damar aiwatar da su ba a lokacin aikin hajjin 2023. To a nan kuma gwamnan jihar Katsina Dikko Radda ya yi garambawul ga majalisar zartarwarsa, inda ya sauyawa wasu kwamishinoni ma'aikatu. Daga cikin waɗanda aka sauyawa ma'aikatu akwai Yusuf Rabi'u, wanda ya koma kwamishinan ma'aikatar ciniki, wanda a baya yake a matsayin kwamishinan ayyuka na musamman. Sai Adnan na Habu da ma'aikatar ciniki zuwa ta ayyuka na musamman. Rahotanni na nuni da cewa ɗan wannan lokacin gwamnoni da dama sun yi gudanar da garambawul ga majalisar zartarwarsu, inda suke bayyana cewa suna yin hakan ne domin manufar inganta harkokin gwamnati. To a nan kuma gwamnatin tarayya ta fara ɗaukar matakan daƙile yaɗuwar cutar Human Virus mai yanayi da cutar corona. Gwamnatin tarayya ta himmatu wajen yin bincike a manyan filayen jirgin sama domin hana yaɗuwar cutar mai kamanceceniya da cutar coronavirus wacce ta ɓulla a ƙasar China. Ministan Lafiya Muhammad Ali Pate ne ya umarci ma'aikatan lafiya da ke filin jirgin sama da su fara gwada fasinjojin da ke shigowa daga ƙasar domin gano masu ɗauke da cutar, inda rahotanni ke nuna da cewa an fara gwajin matafiya a filin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke jihar Lagos da na Nnamdi Azikiwe da ke jihar Abuja. To a nan kuma gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya sake fasalin majalisar zartarwarsa tare da sallamar wasu kwamishinoni guda biyar. A cewar wata sanarwa da mai bawa gwamna shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai Muktar Gidado ya fitar ga manema labarai a yau Talata. Sanarwar ta bayyana cewa a bisa wannan mataki an sallami kwamishinoni guda biyar. Kwamishinonin da abin ya shafa sun haɗar da kwamishiniyar ilimi Jamila Ɗahiru da kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida Abdulhamid Bununu da kwamishinan yaɗa labarai da sadarwa Usman Ɗan Turaki da kwamishinan noma Madugu Yalmus da kuma kwamishinan harkokin addini da gyaran zamantakewa Yakubu Ibrahim. To kuna sauraron labaran ne kai tsaye daga nan jaridar Inda Ranka mai taken labaran gaskiya. A kuma za ku iya bibiyan mu a duk inda kuke a faɗin duniya ta adireshin mu na yanar gizo a www.indaranka.com ko kuma adireshin mu na sada zumunta Facebook, Twitter, Instagram har ma da TikTok, ko kuma a adireshin mu na YouTube Inda Ranka TV.
Audio Jungle.
To madalla dai, kashin farko na labaran kuka saurara, yanzu kuma kashi na biyu zai ɗora. Ƙungiyar mawallafa jaridun yanar gizo ta The Association of Online Media Guild ta taya Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya murnar naɗin da aka masa a matsayin kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano. Hakan na ƙunshe ne ta cikin wata sanarwa da shugaban riƙo na ƙungiyar Abdullatif Abubakar Jos da sakataren riƙo na ƙungiyar Abbas Yusha'u Yusuf suka fitar.
Sanarwar ta ƙara cewa naɗin Comrade Waiya da Gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi ya nuna jajircewa da tabbatar da dimokuraɗiyya da shugabanci na gari a gwamnatin jihar Kano. A matsayinsa na babban darakta na ƙungiyar cigaban al'umma ta CDI da kuma jagoran ƙungiyar kula da al'umma ta jihar Kano, wato Civil Society Forum, ya kasance mai jan hankali wajen fayyace ƙa'idojin dimokuraɗiyya da yaƙi da cin hanci da rashawa da samar da zaman lafiya a jihar Kano. To a nan kuma Majalisar Zartarwar Jihar Borno ta amince da sauya sunan Jami'ar Borno zuwa Jami'ar Kashim Ibrahim domin girmamawa ga Sir Kashim Ibrahim, gwamnan farko na Arewa. An yanke wannan shawarar ne a taron farko na shekarar 2025 da Gwamna Babagana Umara Zulum ya jagoranta. Kwamishinan Bayanan Al'umma Farfesa Usman Tar ya bayyana cewa za a fara amfani da sunan bayan gyara dokokin da suka kafa jami'ar da sanar da hukumomin da suka dace. To a nan kuma hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC ta rufe wani babban kanti na 'yan China da ke unguwar Wuse 2 a Abuja bisa zargin siyar da kaya masu tambari da harshen China ba tare da izinin hukuma ba. Daraktan bincike na NAFDAC Shaba Muhammad ne ya bayyana wa manema labarai cewa galibin kayan da ake siyarwa a kantin sun ƙunshi tambari da harshen China, wanda ya saɓa wa dokokin ƙasa. Shaba Muhammad ya ƙara da cewa za su binciki sama da kashi 90 na kayan da ke cikin wannan kantin domin gano yadda aka shigo da kayan cikin Najeriya. Ya kuma bayyana cewa wasu daga cikin kayan da ake siyarwa a kantin sun ƙare wa'adin amfani da su, amma har yanzu ake ci gaba da siyarwa al'umma. To a nan kuma wata ƙididdiga a Najeriya ta bayyana cewar yawan masu buƙata ta musamman ya haura mutum miliyan 35 a yanzu haka, inda kuma Gombe ke cikin jihohi masu kaso mai yawa daga cikinsu. Bayanan sun nuna cewar an samu ƙaruwar kaso mai yawa na masu buƙata ta musamman a jihar ta Gombe saboda rikicin Boko Haram da ya yi sanadiyyar mayar da mutane da dama masu fama da nakasa, abin da ya sa gwamnatin jihar ta kafa hukumar kula da masu wannan lalura. Wannan lamari dai ya jefa iyalai da dama cikin wani yanayi yayin da al'ummar ƙasar ke fama da matsalar tattalin arziki da tsadar rayuwa da ƙarin farashin kayan abinci. To a nan kuma hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arziki zagon ƙasa ta EFCC ta kori jami'anta guda 27 kan aikata laifukan almundahana. Hukumar ta ce laifukan sun ci karo da dokokin aikinta, don haka ya tuɓe musu kaki. Duk da cewa ba a bayyana sunayen jami'an da aka kora ba, amma ta bayyana cewa shugaban hukumar ya riga ya sa hannu a kan korar. To daga ƙetare kuwa, girgizar ƙasa mai ƙarfin gaske ta kashe kusan mutum 100 a ƙasar China. Ƙarfafar girgizar ƙasar da ta kai maki 6.8 na ma'auni ta auku ne da misalin ƙarfe 9:05 a agogon yankin a kusa da iyakar ƙasar da Nepal, a cewar cibiyar tattara bayanai kan girgizar ƙasa ta China. To ƙarshen labarin kenan, amma kafin ƙarƙarewa ga bitar wasu daga cikin muhimman kanunsu. Tun da farko kun ji cewa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya roƙi gwamnatin tarayya da ta duba yiwuwar rage farashin kujerar aikin hajjin shekarar 2025. Kazalika kun ji cewa hukumar yaƙi da masu karya tattalin arziki ta EFCC ta kori jami'anta guda 27 kan aikata laifukan almundahana. Kazalika wata ƙididdiga a Najeriya ta bayyana cewar yawan masu buƙata ta musamman ya haura mutane miliyan 35. Daga ƙetare kuwa kun ji cewa girgizar ƙasa mai ƙarfin gaske ta kashe kusan mutum 100 a China. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na shafin jaridar Inda Ranka mai taken labaran gaskiya, ni Kabiru Basiru Fulatan da na karanto nake cewa mu huta lafiya.